Fa turkashi. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula da wakilansu sun dira fadar shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da ke babban birnin tarayyar Abuja don kira gare shi akan abin da ya shafi cire takunkumi, wanda suka yi magana akan wannan murya ce ta 'yan ƙasa, ba wai ta gwamnatin jamhuriyar Nijar ba. Sun zo ne bisa raɗin kansu don kamun kafa akan abin da ya shafi takunkumi, kamar yadda dai za ku ji a cikin wannan rahotanni da muke ɗauke da su. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula daga ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko CEDEAO, sun gana da jami'an majalisar dokokin ƙungiyar da kuma hukumar ta ECOWAS, suna roƙon ganin cewa hukumar ta rage takunkumin da aka saka ma ƙasar jamhuriyar Nijar bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Daga Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, wakilin Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoto.
Gamayyar ƙungiyoyin farar hulan da wakilansu da suka wota kakka zuwa Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya, suna amfani ne da lalama da kamun baki da ma ban magana a ƙoƙari na shawo kan ƙungiyar ECOWAS ɗin ta cire wannan takunkumi da ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar, tun bayan da sojoji suka hamɓarar da zababben gwamnatin dimokuraɗiyya ta Mohamed Bazoum, a matsayin mataki na matsin lamba don sojojin sassauto wadda har yanzu ba a ga alamunta ba. Larwana Abdulrahman shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hular.
Wannan takunkumin da aka sa shi, duka al'ummar CEDEAO wadda take Nijar tana wahala kamar da 'yan Nijar suke wahala. Muke nuna musu cewa da wannan murya da muka zo da ita ba murya ta siyasa ta ba, ba murya ta gwamnati ce ba, kuma ba murya ce ba ta administration, murya ce ta 'yan ƙasa na haɗin gwiwa ECOWAS, wanda suka zo suka gayi da babban murya, suka gayi irin al'amarin rashin daɗi da annoba da faɗuwar farashin kasuwanci da ƙarancin magani likita da ƙarancin abinci, kai hatta da kaya na aiki wanda suke unhwani da na'ura na likita na Nijar yau sun burke dangance da wutar lantarki da aka canke. Kuma muka ka bayanin cewa da wannan ECOWAS a tuna soji na suka yi ta a shekarar 1975, cikin ƙasa 15, ƙasa 12 duka mulkin soji ne gare su lokacin nan.
Tawagar ƙungiyoyin farar hulan sun gana da shugabannin majalisar dokokin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS a Abuja da ma wasu jigajigan 'yan majalisar, inda suka gabatar da buƙatar su a wajen su. Wannan dai mataki ne da suke ɗauka bayan gaza samun nasara a matakin kotu da gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗauka a kotun ECOWAS da ke Abuja, inda kotun take amincewa da buƙatar su na a cire masu takunkumin. Honorable Bukar Sani Malam Alhaji Shu'aibu, wanda aka fi sani da Alhaji Zilli, na cikin 'yan majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS ɗin.
Su dai waɗanga ƙungiyoyi da suka zo na duka ƙasa 15 na farar hula, mun yi maraba da zawarsu, don aikinmu duka muna taya juna ne. A saki huta, a bari a kawo magunguna. Ni abin da nake so kenan. Menna abin da za su yi tsakaninsu da sojoji, wannan su suka sani. Ni ba shugaban ƙasa ba ne, ni wakilin al'umma ne. Ina gaya maka abin da al'umma take so a muta shine nike zuwa ina magana da sunan al'umma, kuma abin da na san al'umma tana buƙata shine nike tambaya waɗanga shugabannin ƙasashe su yi.
Tun dai wasu dattawan Najeriya suka fara sa baki akan wannan al'amari na jamhuriyar Nijar. Farfesa Usman Yusuf na ɗaya daga cikin dattawan yankin arewacin Najeriya da suka daɗe suna magana akan wannan al'amari.
Wato abin da wannan takunkumi ya haddasa a Nijar da Najeriya shine yunwa a Najeriya dan a Nijar dan abinci bai shiga. Sannan asibitoci babu magani, babu lantarki, ana mutuwa balle mata da yara da tsofaffi.
Ƙungiyoyin farar hulan sun kuma gana da jami'ai a hukumar ECOWAS duka a ƙoƙari na kamun ƙafa. Yanda akwai tawagar wasu mata da suka wata kakka su ma daga jamhuriyar Nijar ɗin duka akan wannan batu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To wannan kenan. Mai sauraro, takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka kenan, wanda gamayyar ƙungiyar fararen hula ce ta dira fadar shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS Don ganin an saki takunkumi a jamhuriyar Nijar, wanda kuka je kiraye-kiraye da kuma neman kamun kafa da ƙungiyar ta yi akan abin da ya shafi takunkumi, yadda al'umma suka shiga a yanzu haka Nijar da Najeriya ɗin kowa dai na ji a jikinsa dangane da abin da ya shafi takunkumi, wanda suka kira ga shugaban ƙasar Najeriya akan a zauna a yi maslaha don a saki wannan takunkumi. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hular da wakilansu sun gana dai da wakilai gaba ɗaya a fadar shugaban ƙasar Najeriya don ganin an sami maslaha da kuma daidaito. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan lamari dai a kawo ƙarshensa cikin gaggawa ba tare da jinkiri ba. Mai sauraro, da haka da haka muka kawo ƙarshen rahotannin namu, sai dai kafin nan za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan rahotanni da muke kawo muku cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika idan kana da wani batu, tsokaci ko kuma na rahoto, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar haka. Mai sauraro, fatan alkhairi tare da fatan idan wannan shine karkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, za ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.